A cikin shirin na yanzu muna tafi da tattaunawa da wani masani a harkar fansho, Dr. Sani Ibrahim, kan dalilan da wasu ɓangarorin gwamnati a Najeriya ke ficewa daga tsarin na fansho a ƙasar.
Wanda yake cikin wannan abin to fa zai riƙa tunanin ya sata. Wallahi idan gwamnati bata gyara ba.
Amma da farko ga Muhammad da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani bam da ya fashe a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, a ranar Laraba ya kashe ministan kula da 'yan gudun hijira Khalilur Rahman Haqqani da kuma akalla makusantansa huɗu. Majiyoyin Taliban sun faɗa cewa da tsakar rana harin kunar bakin waken ya auku ne a cikin ginin ma'aikatar a babban birnin ƙasar Afghanistan yayin da Haqqani ke fita daga ofis. An kuma ba da rahoton mutane da dama sun jikkata. Sai dai babu wanda ya ɗauki alhakin kisan gillar ministan, wanda ya zama ɗaya daga cikin hare-hare mafi girma kan jagororin Taliban masu ra'ayin riƙau tun bayan da suka koma kan karagar mulki a watan Agustan 2021. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tabbatar da ƙasar Saudiya a hukumance a matsayin wacce za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya na shekarar 2034 a gasar ƙwallon ƙafa ta maza. Saudiya ce 'yar takara ɗaya tilo da ta nemi ɗaukar nauyin gasar, kuma ta sami yabo daga sama da ƙasashe 200 waɗanda mambobi ne a hukumar ta FIFA. Sun halarci wani taro ta intanet da shugaban hukumar Gianni Infantino ya shirya a birnin Zurich a ranar Laraba. Matakin an haɗe shi da amincewa da ɗan takara ɗaya tilo da zai karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta 2030. Ƙasashen Sifaniya, Portugal da Morocco ne za su karɓi bakuncin wani shiri na ƙasashe shida, inda Argentina, Paraguay da kuma Uruguay kowannensu zai samu ɗaya daga cikin wasanni 104 da za a buga a gasar. Ƙasar Uruguay da ke kudancin Amurka za ta cika shekaru 100 da karɓar bakuncin wasan cin kofin duniya na farko da aka buga 1930. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Rasha ta faɗa a yau Laraba cewa tana sa ido sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya, kuma tana tuntuɓar waɗanda ke kula da halin da ake ciki a ƙasar. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana buƙatar Rasha na tabbatar da tsaron ofisoshin diplomasiyarta da kuma sansanonin soja a Siriya, inda sojojin Rasha suka kwashe shekaru suna goyon bayan dakarun Siriya yaƙin basasar ƙasar. Kalaman na Peskov na zuwa ne kwanaki bayan da 'yan tawayen Siriya suka shiga babban birnin ƙasar na Damascus tare da tilasta shugaba Bashar al-Assad sauka daga karagar mulki. Assad ya tsere zuwa Rasha, inda jami'an Rasha suka ce an bashi mafaka. Kawar da Assad ta kuma kawo cikas ga muradun Iran a yankin, tare da katse hanyar isar da makamai ta ƙasa zuwa ga ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Labanin, da kuma yankin da mayaƙan Iran za su iya gudanar da ayyukansu. Daga ƙarshe, babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin duba wani daftarin ƙuduri a yau Laraba da ke kira tsagaita wuta cikin gaggawa a zirin Gaza, tare da sako dukkan mutanen da ake garkuwa da su a hannun mayaƙan. Taron da yana zuwa ne makonni bayan da Amurka ta kada ƙuri'ar amincewa da matakin da aka ɗauka a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya dai babban zauren majalisar ya amince da shirin tsagaita wuta, amma ƙudurorin da aka zartar ba su da tasiri kamar yadda suke da shi a kwamitin sulhu. Daftarin da ake shirin dubawa ya kuma buƙaci a baiwa fararen hula Falasɗinawa da ke Gaza damar kai musu ɗaukin gaggawa don samun agaji da zai ceci rayuka, ciki har da kai kayan agaji ba tare da cikas ba a duk faɗin zirin Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Hafiz aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, ganin yadda wasu ɓangarorin ma'aikata a Najeriya suka riƙa ficewa daga tsarin fansho da ake aiwatarwa a Najeriya, irin su rundunar sojojin ƙasar da DSS da ma sauransu. Na wato da suka da kuma sauran ma'aikata da ba su da galihun ficewa daga tsarin ke ci gaba da kokawa akan tsarin fansho a ƙasar. Yasa na tattauna da wani masani kuma kwararre a harkar fansho, Dr. Ibrahim Sani, domin jin musabbabin hakan a ilmance.
Fansho kala biyu ne.
Na'am.
Akwai na adashin ɗan gata ko kuma adashin gata.
Shine wanda zai riƙa tara kuɗinsa, bayan ya yi ritaya a riƙa biyansa. Sannan akwai wanda ake shine ake kira CPS, Contributory Pension System. Sannan akwai wanda ake kira Defined Benefit System, DBS. Wanda ya tara kuɗi ƙarƙashin wannan system ɗin na adashin gata, to yana tara wa kamfanonin da suke yin wannan tara kuɗi ne, suke businesses, suke kasuwanci, suke juyawa, suna samun riba, ribar da ba sa biyan mutane da shi. Ana cinye kuɗin mutane, musamman ƙananan ma'aikata. Domin idan ka ba da kuɗin, kamar misali ta inflation da rashin darajar kuɗi. A lokacin da Buhari ya zo mulki muna da 7%, to yanzu ya kai 40. To misali idan kana naira miliyan 21, to yanzu kuɗinka, darajar kuɗinka ya koma miliyan 3 bayan Buhari ya hau ya sauka, wannan mulkin sun hau saboda inflation. To kaga idan kai ritaya za a baka 'yan ƙananan kuɗaɗe waɗanda ma ba za ka rayu da su ba. Kuma ana tunanin kama mutu bayan shekara 18. Amma shi ribar wancan shine wanda sojoji suka fita tunda aka ka suka ce ba za su yi ba saboda ana tsoron su, aka ba su dama. DSS su ma suka fita saboda ana tsoron su, aka ba su dama. NIA suka fita saboda zalunci ne, saboda shi wannan din kowace ƙasa abin da take yi kenan. Domin wanda Obasanjo ya kawo da ake kira Contributory Pension System a dashin gata, daga Venezuela ya je ya aro wannan system din. Su kuma suna da ainihin wato mafaka wajen guda huɗu. Akwai 410(k), akwai Social Security, akwai local government support, sannan akwai pension ɗinka da ka tara.
Na'am.
To mu nan sai ka tara kuɗinka a hannun wato 'yan kasuwa, sannan wayannan kuɗaɗen su suke juyawa, suna su suke more shekarunka na aiki, su suke more kuɗin rayuwarka, su suke more komai naka. Kuma duk ƙasar da take da inflation, dama wannan system ɗin, wannan yanayin ba shi da kyau ga ma'aikata. Duk wanda yake cikin wannan abin to fa zai riƙa tunanin ya sata. Wallahi idan gwamnati bata gyara ba, to duk wanda yake wannan system ɗin, duk kuɗin da ya zo gabansa zai tunanin tsufa zai riske shi sanda babu yadda za a iya fita ya nemo abin da zai ci. Kuma amma hakan an cinye maka kuɗinka, darajar kuɗinka, an cinye maka shekarunka, sai ka yi ritaya, sai ka shekara 2 ba a biya.
Na'am. To a ƙarshe ban sani ba, akwai wani kira da za ka ƙara yi musamman ga su 'yan majalisunmu na dokoki da sanatoci, wanda dama ai suna nan ne domin su yi dokokin da za su amfani al'ummominsu, na ganin cewa sun tsaya makamai yadda su sojoji da sauran waɗanda su ake shakka su aka cire su daga wannan tsari na fansho, wanda su ma za su yi yaƙi su kwato hakkin talakawan ƙasa wanda su matsayinsu bai kai wannan ba.
Wannan shi ne. Ya na farko shine a cire kowa da kowa, ma'aikaci ne a baka zaɓi, in kana da kuɗi ka riƙa tarawa. Kuma kafin a ci gaba, idan abin suna gani ba zai ba, a bar mutane su ɗibi kuɗin su 100% ko 90%.
Dr. Ibrahim Sani kenan, masani a harkar fansho, a tattaunawa da shi ta wayar.